Ga 'yan kasuwa waɗanda suke so a tallata musu hajojinsu a wannan tasha tamu, za ku iya tuntuɓar mu ta wannan lambar wayar da kuke gani. Ba iya nan muka tsaya ba, ga masu buƙatar invitation card, wato ma'ana katin gayyata na biki ko suna ko taro, ko kuma wanda yake so a haɗa mai banner ko flyer ta kasuwancinsa, zai iya tuntuɓar mu shi ma ta wannan lambar wayar. Hausawa na cewa mai talla a kullum shi ke da riba. Mun gode. Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Rashin sani ya fi dare duhu. Kashi na 51. Hawaye ta ci gaba da zubarwa kanta jingine jikin allon gado. A hankali Nuriya ta zauna gefenta take ta riƙo hannunta. Bata buɗe idanunta ba, sai dai ta sake damƙe hannun Nuriya a cikin nata. Bata san me yasa ba, amma ta ji sauƙi a cikin ranta. Riƙon da Nuriya ta yi mata na shaida mata ita tana tare da ita, ko da kuwa bata gama yarda da ita ba. Amma bata tafi ta bar ta ba, ta zauna tare da ita. A karo na farko sai ta ji wani irin tausayin Nuriya a ranta, kwatankwacin tausayin da take yi wa kanta da muhallin da rayuwa ta jefo ta a ciki. Sai da ta gaji da kukan don kanta kana ta sa hannu ta share hawayen fuskar, wanda kamar yadda ta saba inda za ta yi kuka yau ma ta kumbura, haka idanunta sun yi jajir. Ɗagowa ta ta kalli Nuriya, sai ta ga ita ma take kallon fuskarta ta ɗauke da wani yanayi da ke nuni da tausayi. Magana za ta yi, Nuriya ta riga ta. Ki yi haƙuri Salma, ba sai kin ce komai ba, don tun a lokacin na gane komai. Wannan sharrin ba kowa ne ya ƙulla miki ba face shi kishiyarki Shuraiha. Wannan kaɗan ne daga cikin sharrin kishiya Salma. Me na mata Nuriya? Me na tsare mata? Me na taka mata balle na zubar mata da za ta ɗora min irin wannan babban ƙazafin? Ba sai kin mata komai ba, ba sai kin zubar mata da komai ba, sai dai ai kin tsare mata tunda kina amsa sunan matar mijinta. Wannan shi ne kaɗai laifin da za ta yi miki haka. Salma, haka kishiyoyin zamani suke yanzu, ba abin da suka tsana sama da ganin kishiya na zaune lafiya da miji, sai sun nemo hanyar da za su sa saɓani a tsakaninsu. Ban ce miki babu nagari ba Salma, amma irin wannan su ne suka fi yawa a wannan zamanin, domin kafin ki dace da kishiya ta ƙwarai sai Allah ya ci da ki. Da disasshiyar muryarta da ta dishe saboda kuka ta dubi Nuriya. Da kan me Nuriya, me yasa mu mata muke zamewa kanmu matsala? Shin me yasa ciwon ƴa mace ba zai zama na ƴa mace ba? Shin me yasa muka cika son kanmu ne da yawa Nuriya? Me laifina? Ina ce ni ta zo ta samu a tare da shi. Me yasa ni ban ce ba na son ganin ta da mijina ba? Me yasa ban ce sai ta fita ta bar min gidana ba? Me yasa ban ƙulla mata sharri ba? Ko kuwa a tunaninta ni ban iya makircin ba ne? Saboda kin fi ta kyan zuciya, kin fi ta hangen nesa da tunani, haka kuma kin fi ta iya sarrafa zuciyarki. A wannan zamanin ba kowace mace ba ce za a yi mata kishiya kamar yadda aka yi miki kuma ta mai da komai ba komai ba. Ta taushi kanta. Na sani wani ba ni kaɗai ba, kowace mace ma ba ta son kishiya, domin an ce wannan mallakinka ne. A ce abu mallakinka ne ya fi daɗi a kan a ce mallakinku ne, sai dai babu yadda muka iya tunda Allah ne ya musu umarnin ƙarin aure in suna da buƙata. Wallahi ni a wajena Salma, in har mijina ya riga ya auri mace, ba abin da zai sa in tashi hankalina kan sai ya sake ta. Zan mai da hankali ne kan yadda zan fita a wajensa, yadda zan kyautata masa in siye so da ƙaunarsa, yadda zan yi masa biyayya ko don na samu rabauta wato aljanna. Yadda zan mallake shi da iya tattali, kulawa, biyayya da iya soyayya kawai ta hanyar ba ta hanyar boka da malam ba. Sai dai ban sani ba ko don ni budurwa ce har yanzu ban san daɗin aure ba ya sa na ce haka. Kamar yadda wata ƙawata ta faɗa min da ne mata nasiha za a yi mata kishiya.
Sam ba haka ba ne, ba wai ke ce kaɗai kike da wannan tunanin ba Nuriya. Duk matar da ta san kanta haka za ta yi tunani, ko da budurwa ko mai aure. Duk wadda kika ga tana tunani akasin haka to bata san ciwon kanta ba, irin su ne son zuciya da son kansu ke sa kullum muka kasa ci gaba. Kin kori 'yar wani kuma ke ba kya son a kori taki, balle kuma ke a zo batun auren naki. Inda mata za mu dinga yi wa kanmu adalci, wallahi duk da hankula ba su tashi ba. Da ba mu gurɓata imaninmu ba da yawan gidan bokaye, don sai an rasa su kansu bokayen, tunda ba wanda za su yi imani da su balle su je gare su har su samu kasuwa. Sai dai gaba ɗaya mun birkice mun birkita kanmu da wasu. Allah ya tsare mu, ya tsare mana imaninmu, ya kare mu daga sharrin zukatanmu. Ta ce amin, yanzu yanzu ya za ki yi da wutar da ta kunno miki? Yaƙe Salma ta yi tare da kishingiɗa kan gado. Ya kuma zan yi Nuriya? Zuba ido zan yi kawai in ga yadda Allah zai yi da ni. Na sani Allah ya san ban aikata ba, na kuma yi imani sai ya wanke ni ko da kuwa ba yanzu ba. Na bar lamarin a wajen shi. Nuriya ta ce insha Allah zai miki sakayya, amma bai kamata shi kansa ya Abdu ya yarda ba, tunda da ya fi kowa sanin ki da halinki. Ni ɗin nan da ban daɗe da ke ba ma na shaida ki, balle shi. Dariya ta wannan karan. Nuriya, yake za ki iya fahimta sabida ke mace ce, shi kuma namiji ne, ba lallai ya gane wannan ɗin ƙullalliya ba ce. Na ji ba daɗi da na ga kamar bai yarda da ni ba, sai dai mu ne muka san kanmu mu mata. Mu ne za mu gane kisa da munafurci, amma maza kam da zahiri suke amfani. Allah kawai ya shige mana gaba. To amin, bari na je wajen Anna don ko girki ba mana ba. Ta ce to shi kenan, na gode Nuriya, ki gaida Anna. Da haka suka yi sallama, Nuriya ta fice zuwa sashen su. Ta daɗe a kwance zuciya ba daɗi kafin ta yi ƙarfin halin miƙewa ta shiga gyara kayanta da aka watsar mata, duk da kuwa kanta ba ƙaramin ciwo yake mata ba. Daɗi dai ta ji Allah ya sa ran nan ba ta dawo da wayar nan ɗakinta ba, da a ɗakinsa ta saka ƙarƙashin gadonsa da sunan in ta gama gyarawa sai ta ɗauka, sai kuma ta manta da ta san dole dan ta san dole su zargi wani abu in suka ga waya a can ƙarƙashin kayanta. Da ƙyar ta ƙarasa gyaran ɗakinta ta shiga kicin ta dafa ta yi kunun tsamiya, a haka ta dinga shan shi ba siga, duk kuwa da ita ɗin ta kasance manyar zaƙi, amma yau sai kunun ya fi mata daɗi a haka saboda bakinta baya mata daɗi ko kaɗan. Farar taliya ta dafa ta ajiye don tana da miya, so in sun dawo sai kawai ta zuba musu. Wanka ta yi da ruwan ɗumi don har lokacin ba ta jin daɗin jikinta. Gaba ɗaya kwakwalwarta ta shiga caji, tunaninta yadda za ta kawo ƙarshen komai take da wurwuri don ta gaji da zaman gidan da kuma abubuwan da suke faruwa. Hutu take buƙata, so take ta yi nisa daga gidan, shi yasa take so ta gama komai, daga nan babu sauran abin da ya saura da zai tsaida ta a gidan. Bacci ma kasawa ta yi tana ganin yadda yaran ke ta bacci cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Wato dai yarinta ta yi, babu wata damuwa, babu komai sai karatu sai wasa da abinci shi kenan. Da ƙyar ta samu bacci wajejen 3n dare, hakan ya sa ta so makara. A gurguje suka yi komai. Suka bar gidan bayan ta rufe da ke don zuwa yanzu tuni kwakwalwarta ta bata. Jiya da ya bar mata sashe a buɗe shine har Shuraiha ta samu nasarar shiga ta aje mata jakar agogon nan. Kwana 2 duk ta canja, ko a wajen aiki ba ta wani sakewa kamar da, ba ta da aiki sai tunani, ba kuma na komawa ba sai na yadda za ta kawo ƙarshen wasan da ke faruwa a cikin estate ɗin.
Ta samu hujjoji da yawa musamman ta ɓangaren Hajiya Babba, sai dai gani take kamar da saura, musamman ta wajen Baba. Kullum ita ke ba shi abinci, sai dai har yanzu shiru, bata ga wani canji da zai nuna ya dawo daidai ya tsaya ya isa da gidansa ba. Haka kamar yadda Haisam ya faɗa mata, tsayayyen namiji ne a gidansa. Yau kam tunda ta dawo take kwance, sai da ƙyar ta tashi ta girki ta yi gyaran gida, shi ma sama-sama ba yadda ta saba ba. Aje komai ta yi ta nufi sashen su Anna domin tana wajen aiki. Nuriya ta faɗa mata ta samu wani abu daga wajen Shiraya. Kan kafet ta dadda Anna tana zaune tana cin ɗan wake, gaishe ta ta yi tare da yi mata tayi. Bata Musa bata amsa, hakan ya sa Nuriya zubo musu suka ci tare. Suna gamawa ta miƙa wa Salma wayarta bayan ta kunna wani rikodin, sai dai muryar yayi ƙasa, dole sai da ta kai kunnenta sosai za ta ji. Muryar Shiraiha ce ke shaida mahaifiyarta yadda komai ya kasance bayan ta kai agogunan nan sashen Salma. Bayan sun gama waya kuma ta kira Sara ta faɗa mata yadda suka yi da mama da abin da ta yi wa Salma. Nan take ta faɗa mata mama ta aiko mata da wasu kayan mata. Kasancewar ta sa wayar a sifika ya sa can ƙasa ake jin maganar Sara. Tana faɗa mata kar ta yi amfani da komai domin dai ta kowace hanya mama za ta iya ɓata abin da zai cutar da Abdallah. Ta bari yanzu haka gobe za su koma wajen boka ita da mamanta, za ta karɓo mata magani wanda boka ya ce shi ne na biyun ƙarshe, kuma ana gama za ta fara ganin cikar aiki don sai ta mallake Abu Aulad da dukiyarsa gaba ɗaya. Wani irin sassan ajiyar zuciya Salma ta yi tare da jijjiga kai cikin al'ajabi, wato burin Shiraya kan Abu Aulad daban, haka ma na mahaifiyarta daban, lallai ma mutanen nan. Tura rikodin ɗin ta yi a wayar ta tare da yi wa Nuriya godiya, suka ɗan taɓa hira ta tashi za ta tafi. Nuriya ta bi ta suka fita tare don za ta je unguwa. Cikin mamaki take kallon sashen kana ta kalli Nuriya. Dama akwai mutane ne a sashen kusa da Hajiya Babba? Sai da ta kalli sashen da ta ga an buɗe yau, wanda ya fi wata 2 a rufe tun ana gobe Salma za ta shigo gidan. Eh, da mutane, nan ne sashen amaryar Baba wato Hajar, sai dai ana gobe za a kaki ta samu karaya a hannu, shine ta tafi gidan yayanta jinya. Ina jin ta samu sauƙi ne ta dawo. Ta ce to Allah sarki, shi yasa ban san ta ba, Allah ya tsare gaba. Amin, amma ba ta da kirki ita ma, ita da Hajiya Babba ban san wacce tafi wani ba. To Allah ya kyauta. Ko gidan naku haka yake kenan, masu kirkin kaɗan ne. Dariya suka yi gaba ɗaya. Nuriya za ta yi magana sai kuma ta dakata saboda fitowar wata mata daga sashen da suke magana lokacin suna gab da shi. Bayan ta matar ta fito, kallo ɗaya za ka musu ka san ba ƙaramin wayayyu ba ne, har da na wuce hankali dukansu ba wani sutura arziki, don yadda ka san za su yi numfashi kayan su yage tsabar yadda suka maƙale musu a jiki. Ga gashin doki har gadon baya, fuskar nan ta ɗau mai har da na hauka. Bular kunne kusan guda biyar banda na hanci guda biyu, ga sarƙar ƙafa mai tsananin ƙara a ƙafafunsu. Ɗaya da ɗan mayafi da aka da bai rufe komai ba, ɗayar kuwa babu. Mai mayafin ce ta tsaya tare da duban mara mayafin. Ya kamata ki dai faso da zafinki, duk da ban so kika zauna ɓata lokacinki a kan wannan tatsitsin yaron ba da ko ubansa ban ga abin da ya kai ki auren shi ba, sai dai ni mai so da goyon bayan duk abin da kike so ne Hajar. Ban san ki da faɗuwa ba domin duk abin da kika ƙwallawa rai sai kin samu, don haka wannan ma ina jiran jin kyakkyawan labari. Wani ɗan iskan murmushi ta yi wanda kana gani ka san mai ma'ana ne, ta riƙo hannayen waccan tana fari da idanu irin nasu na 'yan bariki. In har ban yi nasara ba to kuwa ban cika Hajar ba. Ki bani nan da jibi, ina tabbatar miki da za ki ji kyakkyawan labari.
Ta ce, "To shikenan ƙawata, ni bari in tafi. Alhaji Mai Dala na jira na." Dariya suka tafa bayan Hajar ta yi wa waccan raɗa, sannan ta juya sashen ya shige. Numfashi Nuriya ta sauke lokacin da suka wuce su sosai ta kalli Salma. Mara mayafin ita ce Hajar kuma amaryar Baba. Ban yarda da matan nan ba akan Yaya Abdu. Domin ranar da ta yi karaya na ga lokacin da ta fito daga sashensa, sai dai ban san me ta je nema ba. Abin ya ɗaure min kai, sai dai babu yadda zan san gaskiya, shi yasa na haƙura. Amma ki lura ki sa ido, ni kam ban yarda da ita ba. Gashi sai ji na yi an ce ta zame a toilet ta karye. Gaskiya akwai wani abu tsakaninta da Yaya Abdu. Wani kallo Salma ta yi mata, ƙirjinta na lugudan duka, dafa kafaɗarta Nuriya ta yi ganin kallon da ta mata. Ba ina nufin wani abu mummuna daga Yaya Abdu ba ne, ina nuna miki ita ɗin kamar tana harin mijinki ne, don haka ki saka ido ki lura da ita sosai. Ina daga cikin wanda zan baki shaidar mijinki mutumin kirki ne, domin ba ita karuwa ba, hatta 'yan mata ba sa gaban shi, sai dai kin san su karuwai akwai tsananin naci, in suka ga mutum suna so suna iya jure komai don su same shi. Haka kuma ba wai gaba gaɗi za ki shige ta ba, dole sai da dabara, domin ita ɗin maƙura ce a wajen iya kisa da yaudara. Da wannan sabon tashin hankalin Salma ta koma sashenta bayan sun rabu da Nuriya. Yanzu kam a Hajiya da Shuraiha ba sa gabanta, domin ko a kotu za ta iya ja da su da iya hujjojin da suke hannunta. Wannan matar da ke amsa sunan Hajar ce damuwarta, wace iriyar lukutar musifa ce wannan matar uba ta nemi ɗan mijinta. Lallai zamani ya zo ƙarshe, mun shiga tara da wannan ya fi ƙarfin uku. Wuni ta yi shi ne wajen tunani yadda za ta iya handling matar, sai dai ta rasa abu ɗaya ta yanke, shi ne sa ido ga dukkan wani shige da ficen mijinta don tseratar da shi daga sharrin matar ubansa mara tsoron Allah. Ita daga yanayin matar ma ya sa ba ta yi musun abin da Nuriya ta faɗa ba, domin daga yanayinta za ta yi abin da ya fi haka ma. Ta yin nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Bisalam, mu kwana lafiya.